Ban maganan
Ba zai yi hajiya. Ya zama dole ki sanar da mu yanzu yanzu nan, dole ki sanar da mu waye wannan.
Very stupid! Kana da hankali kuwa? Ka san da wa kake magana? Mahaifiyarka ce fa. Ka sani cewar ko da a gidan karuwai take, bai kamata ka dinga wannan kalamai akan ta ba. Ka dinga tausasa murya in za ka yi magana da ita.
Shikenan, kar ta faɗa. Ta yi shiru ta bar abin. Amma ina so ku sani, wallahi daga yanzu idan na sa kafa na fita daga gidan nan, ba kwa sake gani na har abada, na tafi ke. Ku gaya ma iyali na cewa na bata ko kuma na mutu, amma ba zan zauna in ci gaba da kallon wannan bakin cikin da yake faru a cikin gidan nan ba, zai yiwu ba.
Kane, ka dakata. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Salim ne.
Hajiya ne?
Salim. Hajiya Salim. Dan mijinki. Dan da aka haifa a hannunki?
Kai. Anya sarki gida, wannan labarin naka kuwa.
Ai ina gaya miki, billahi babu ranar da ba zan ina haɗa fuska da ke daɗi baya fashi ne. Kuma ki san wani abu na. Billahi ko matata ba na gaya mata labarin da ke gaya miki.
Wallahi shi yasa nake ƙaunar ka sarki. In dai dariya ne, wallahi zaka ba mutum dariya. Ka da an jima. Au, ga saƙon ma ni ban baka ba, muna ta labari. Kai sauri ka kawo min girki, zan dora yanzu. Shigo mana. Kwai dai barkwanci.
Sarkin gida. Jira na wajen, na zuwa.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau ma.
Sannu.
Sadiya ta ce akwai saƙon da zan karɓa mata gurinki.
Ya na ga ka shigo baka gaishe ni ba? Hmm? Lafiya lau. Haka ne fa, na manta maganar saƙon, bari in je in ɗauko ma.
To na ji kare dai ko albasa zan soma. Har yanzu shuru? A yala bai. Gana ne. Na ta jiran ka. Kai kai kai.
Da wasa idan na sake ganin ka a cikin ɗakin mahaifiyarmu kuna wasa kuna dariya da kai da ita, ina mai tabbatar maka na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Yanzu kai ne idan aka ce mahaifiyarka wani yana shiga ɗakinta suna wasa irin wannan, zaka ji daɗi?
Sannu, garin yaya?
Kai, ƙara kwana.
Kaga abin da na gaya maka.
Da Allah duba mu, akwai kunya a jikina.
Kai ko ni? Ni ba ji nace kamar ni ake zuka tafin ba, saboda na san zafin hannun shi ai.
To ni na haɗu da zafin hannun yau.
Kaga abin da nake gaya maka. Kaga wannan bawan Allah. Lokacin da marigayi yake raye, da ka ji marigayi ya tafi police station, to shi je karbowa. Shi yanzu ya sari mutum ko ya taka mutum da mota, shi wannan ƙaramin aikinsa ne.
Ni da babban na ba haɗuwa.
To wallahi ka kiyaye.
Kaga nan gidan? Wallahi wannan kashirin da ya maka, duk ran da ya ƙara zuwa ya same ka a nan. Ni da na ga ya shiga ma, to ni waje zan yi, saboda na san ranar sai gawanka. Ina fita zan je in fara girgayo tun jama'a ce to Allah ya lokacin ka yi. Kaga irin marin da maka? Wani lokacin da ya same ni a can wajen da ya zabga min tafi, sai da na yi wata bana jin kiran sallah.
To kai me ma? Me kai ma?
Sai dai ina zaune sai ga mutane da darduma an dawo, nace ya ce an idar da sallah.
To ai ni ma yanzu kawai rawar faɗuwar bori nake ji a kunnuwan nan guda biyu, ba na jin ma me kake faɗa.
Kaga kai akan Kai akan mahaifiyarsa ce, ni akan buɗe gate. Kawai na yi jinkiri ban buɗe ba, ya min wannan marin. To kaga kai akan mahaifiyarsa ya maka biyu, na san baka ji dama.
Kai wa Allah.
Akan mahaifiyarsa Ya ma biyu.
Kai wa Allah. Ka taimake ni, kai wa Allah, kai da babban asibiti.
Salim. Salim. Har yanzu kana nan kana zaune kana ta danne dannen wayan nan ko?
Mummy, in ban danna wannan wayan ya caji ba, me zan yi?
Ɗan gidan momi. Kana nan kana ta game ɗin naka ko?
Yanzu tsiyar da nake ta masa kenan. Yana nan yana ta danne danne ya banni ina ta aiki a cikin kicin.
Ya Muktar, wai da Allah ni me zan yi a kicin sai ka ce wata mace?
Ai ke ce momi, tun da aka yi wa Kuza aure ma na ce a samu miki aiki kinki.
A a a a a a a. Kana so ne hawan jini ya kama ni? Ka bar ni ɗan ninka zirga-zirga na a gida.
Hajiya ke. Wai wannan yaron ya maganar makarantarsa ne, Hajiya? Na ce ki bari a kai shi ABU ɗin nan ya fi sauƙi, Hajiya.
A'a, gaskiya ba zai tafi ba. In dai za ku yadda ku nemo mai makaranta a nan, to shi kenan. In ko ba za ku nemo mai makaranta a nan ba, kawai ku ƙyale shi.
Hajiya, yin hakan shine zai ƙara sangarta yaron nan. Kin ki ki bar shi, Hajiya, wannan soyayyar da kike nuna masa ta yi yawa, Hajiya. Wallahi ta yi yawa.
To shi kenan dai duk a bar wannan, ku to gaba ɗaya ga abinci na yanzu na ajiye, ku zo mu ci abinci.
Abinci, Hajiya? Daga gida fa nake. Sai dai ɗanki Salim. Dama ni saƙon ki kawai na kawo miki.
To shi To.
Kayan marmari ne na siyo miki. Da kuma waya, Hajiya.
To.
Amma wayar mai tsada ce, Hajiya. Abinda na siya ta naira 150,000.
Au, yanzu dan ka ban waya shine zaka tsaya kana mun gori?
Hajiya kenan, ba gori ba ne. Ga wannan din.
To, na gode.
To ni zan koma.
To shi kenan. To a gaida iyalan. Allah ya albarka. A gaida gida.
To sannan ga lafiya. Allah ya sa. To amin amin.
To ka ci abinci. Kai, tsaya, tsaya. Haba, me haka? Ba za mu baka wayan nan ba sai ka zauna ka ci abinci tukun.
Allah mami ki bari.
Ya za ka faɗo min gida baka tatan kamar an koro ka?
Iya haƙuri, Hajiya. Wallahi wani bako ne yazo yake sallama. Na ma ya shi shiga. Sai ce ai shi abokin marigayi ne. Ya zo a taimaka masa. Shin na zo.
Baka gaya mai cewa alhajin ya rasu ba?
Na faɗa, ai na ga gida ne na karɓa.
To ka je ka gaya masa mai bayarwa baya nan.
To Hajiya, an gama.
Bala!
Na'am. Hajiya.
Daga yau ba na son irin wannan shigowar sojan badakkare cikin gida. Duk sanda za ka shigo ka tabbatar kamun sallama. Kuma sai na baka izinin shigowa tukunna. Fita ka bani guri, munafikin banza. Kai kuma me kake dariya?
Mummy, ai dole ki ban dariya. Ai kin cika faɗa da yawa wallahi. Sanu. Sanu mami.
Hajiya, ina kula da ita sosai. To shikenan Hajiya. Eh, sai na shigo gidan. Insha Allah. Na gode.
Yanzu kai dan Allah kowa sai ka faɗa ma wannan maganar, ko kunya baka ji?
Kunya? Dan halak ne ba, ba dan shege ba. To kunya me zan ji?
Yanzu kuma wa zaka kira?
Momi zan kira.
A'a, kaga
Ita ma gwara a sanar da ita ta sani.
Ah, don Allah kar ka faɗa mata.
Ke yarinya, ai yau fa kin haɗu da tonon siriri. Kin ji?
Kai.
Hello, Salim. Ya kuke? To, ya jikin nata? To Allah ya ƙara sauƙi. To shikenan, sai da safe.
Ya kuma ya samu wannan?
Wai ta kwanta, kanta ne ke ciwo.
To Allah ya bata lafiya, ba nawa mai magana da shi. Hello Salim. Dan ba ni momi mai magana, ko ta kwanta ne? Kai dai wallahi ka shiga uku. To shikenan, sai da safe. Ka faɗa mata cewa na kira. Okay.
Yanzu kin yadda dai tunda kin ji da bakin ki ko?
Ka san me? Na rasa jaraba da take damun Salim. Yanzu shikenan sai ya so sannan za mu yi magana da mahaifiyarmu kamar ya fi mu santa?
Ya fi kusanci daidai ita yanzu. Bara ki gani in shiga ciki. Mu je mana mu baki wani. A'a.
Mummy, kin ga hoton da nake son nuna miki. Zazzabin ne? Sannu, ya jiki? Mummy, tuntuni nake ta gaya miki wannan rashin san asibitin da kike ba shi da kyau wallahi, ya kamata ki tashi mu je asibiti. Sannu. Bari je in fita da mota mu je asibiti.
Yawa, assalamu alaikum. Ya haƙuri hajiya, na ɗan
Dr. Sharif.
Asibiti ne tukuna.
Me yake damuna ne?
Shine in nake so yanzu na tabbatar insha Allah. A hajiya, na fahimci jinin ki yayi ƙasa sosai. Akwai buƙatar ki je lab, za a duba a auna a gani. In so daga nan result ɗin da aka baku sai ku damu da shi. A takarda.
Ba kallon takarda ya kamata mu tsaya mu yi ba. Ki tashi mu tafi.
Salamu alaikum.
Alaiki salam. A'a. Lafiya ta shi da sassafe haka?
Lafiya ƙalau. Mijinki ne kira ni jiya da daddare yake ce mun wai ga kina kina ta amai baki da lafiya.
Zauna.
Anta Aisha. Ke ce yau a gidan namu da sassafe?
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
San da zuwa.
Yawwa.
Kai ko? Kai ko? Wala baka da dama.
Yanzu dan na gaya wa Anta Aisha baki da lafiya laifi ne?
Ai ba so take na sani ba. Shi yasa ai bata so ka gaya mun ba. Gidan ma ba so take na zo ba.
Wallahi tallahi ba haka ba ne ba. Ai ni na ji daɗin zuwanki, ba inda ma zaki je ko? Kin ga ko da mun ba ta jin daɗi, sai mu je mu duba ta.
Kun ga ni na makara, zan je office.
To shikenan, za mu je gida ni da Anta Aisha mu gaishe da mommy.
Allah ya da ku lafiya.
Amin.
Ya jiki mai laulayi?
Anta Aisha.
To sai an jima.
Bari in je in shirya ko?
Ke Fauziya. Yanzu ke Fauziya, saboda Allah da Annabi ba za ki iya ɗaukan waya ki kira ni ki ce min kina da ciki ba? Har sai wani ya kira ni ya ce min kina da ciki?
Wallahi tallahi Anta Aisha, kunya nake ji daga yin auren wata 5 a ce na samu ciki. A'a wallahi. Shi kuma sai wani yayyadawa yake yi.
To menene a ciki? Eh? Da aurenki. Ni kam. Wai ma shi menene yake damun momi? Ni ba ban san ba ta da lafiya ba.
Wallahi ni ma ban sani ba, jiya da daddare na kira Salim, shine yake sanar da ni ciwon ba ta jin daɗi. Amma kuma ya ce min jikin nata da sauƙi.
To amma ya kamata ki maza ki shirya ki zo mu je.
Bari in
Hajiya. Ko Salim zai iya ba mu wuri, ina son na magana da ke.
Ai ba komai wannan. Ba abin da nake ɓoye masa. Me yake faruwa? In dai hawan jini ne, ai ka san dakta ina da shi da. Ko kuma maganar malaria ce ko typhoid. Mu malaria ma ko ba ma barin ma gidan ma sauro ya shigo, ba komai.
Hajiya.
Na'am.
Sakamakon wannan result da yake gabana yanzu ya nuna kina ɗauke da juna biyu na wata 3 da kwanaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakta, wace irin magana kake mai irin wannan marar daɗin ji? Ta yaya zan yi in samu ciki bayan ka san shekara 7 da rasuwar mijina?
Wato Hajiya, ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan tun yanzu. Na kasa fahimtar lamarin. Idan cikin nan kwantacce ne to jinkirin sai ya yi tsayi. Amma magana ta gaskiya, na ɗauke da juna biyu. Salim, Ka tsaya ka karɓi sakamakon result ɗin da kuma magungunan da za a rubuta mata.
Nan dokta. Momi, tuntuni shi yasa nake gaya miki mu zo asibitin nan, ki zo asibitin nan.
Ka rabu da shi, maƙaryaci ne, mu je kawai.
Amma ba bai rubuta miki magunguna ba fa.
Ka bar shi, mu je gida mana.
Ya kamata ki sha shayin nan mama.
Ta yaya zan iya cin wani abu, Salim? Kawai ka bar shi. Waye ya kira ka?
Kaka ce. Ta dame ni sai na koma gida. Mahaifina da mahaifiyata ba sa raye. Nan kuma gidan ubana ne.
Ko tana ganin ina azabta ka ne, Salim?
Ki bar ta kawai. Kin santa da kula fice. Ba zan koma kawai.
Salamu alaikum. Momi, ya muna ta sallama kuna zaune kuma ku kun yi shiru ba wanda ya ansa. Ya jikin?
Mamakin zuwanku. Waye ya gaya muku ba da lafiya?
Ga wanda ya faɗa min nan, ai na kira a waya yake ce min baki da lafiya.
To ya aka yi kowace fa gidanta daban? Ta ina kuka haɗa kuka zo? Wato ke da kika ji waya sai kika mata waya ko? Wato rashin lafiyar matan da kuke yi a junanku ko? Shine kuka haɗu kuka zo.
Ita ma ba jin daɗin take yi ba. Na je duba ta ne shine take faɗa min, daga nan muka yi yona.
Na bana ta wajen.
Lafiya kalau.
Kai dai kana na riƙe a gida kamar wani mace. Kullum kana tare da momi. Ha!
Ban zauna ita ba ta zauna ita. Ba ta da lafiya, ina ta zama.
To ko makarantar ma ya kasa yi. Daga diploma a nan ya tsaya, sai ka ce mace kuma kai namiji. In dandan momi kake tunani, to wata ran zaka rabu da ita.
Ka ga rabu da su, duk bakin cikin su sa ƙyale ka. Ƙyale su kawai.
Momi, ba dai hawan jinin ki ba ne ya tashi ko?
Shine jiya ko bacci ban ba. Sai da muka je asibiti da Salim.
To, Allah ya sauke. Amma dai sai a Muktar ba sani ba ko?
A'a a'a a'a. Ban da ku ba wanda ya sani. Kun ga kar ma ku gaya masu. Saboda na je asibiti ma an man allura. Gaba ɗaya ma ni yanzu bana jin komai ma na ma warke. Kar ma wanda ya gaya masu.
To momi, na ga gaskiya gidan nan duk ko ina yayi datti, bari mu samu dan tattara miki ko?
Mu ke ce gaba ɗaya kin ki bari a kawo miki ƴar aiki gidan nan, da yanzu ba za mu zo mu sami gidan a haka ba ai.
Ke dai kawai mu yi.
Ai dai ku gama. Ai dai ku gama kawai.
Kaka ba ta san me ke damun mutane ba duk ta kai.
Now we dey run town, number one on the countdown.
Hello kaka.
Bacci kake koko baka da lafiya ne?
Lafiya ta kalau, ina bacci ne, menene?
Eh, daman kiran ka na yi. Eh, in ji yaya lafiyar ka take. Salim, ina jin ka. Oh, eh, gaskiyar ka ne, gaskiyar ka ne. Watan yanzu ni ka watsar da ni. Ka ji daɗin gidan ubanka ko? Shine ka yada ni?
Ya haƙuri kaka, zan dawo kwanan nan.
Salim kenan. Watan baka ma jin tausayi na kwata-kwata ko?
Zan zo gobe na gaishe ki. Kin ji?
Tam Salim ɗina. Sai ka zo. Sai ka zo. Ɗan yanzu kenan. Yaron da kana ɗan ƙanƙane kake a hannuna. Amma yanzu ka yi girma, waya ka san daɗin gidan ubanka shine ni ka yada ni, ka manta da ni.
Sun tafi ne?
Ba su tafi ba. Suna can suna gyare-gyare. Na shigo ne ma kashe ni. Kar ka sake in ji wannan mummunan labarin ka gaya musu. Duk da cewa da 'ya'yana ne, ni na haife su. Ba na so su ji wannan mummunan labarin. Duk da dai ina tantaman ban tabbatar da wannan cikin ba. Ka ji ko?
Amma na ga 'ya'yanki ne. In ba su miki asiri ba za su rawa.
Ba na so. Kar ka sake ka gaya masu. Ka ji ko, Salim? Yawwa.
An tsine daga gidan kowa. Ya kai tagumi ne wai.
Amma Musa, ba dole yi tagumi ba. Ka san kullum Allah ne da kullum ɗebe baiwa Allah nan kewa, ta ɗebe min kewa. Yau kaga yau kwata-kwata ban yi wannan ɗebe juna kewa ba. Hajiya ta fice ranta kewa.
Sai ka ɗebe mata ne? To kai na ruwanka?
Kamar ya?
Ai ba za ka ga laifinta ba. Eh, ba za ka ga laifinta ba. Yanzu za ka fito ka ci abinci?
Ina na ci?
To yanzu gashi ta ɗauki kafa ta fice ta tafiyar ta. Yanzu da ta bari an ɗauko 'yan aiki an kawo, da yanzu an dafa abinci amma mun ci. Yanzu ka ci me ke damun ka?
Ba ko karya ban ba. Amma ni abin da nake so in sanar da maka cewa matan nan fa ba zagin ka take ba, ci mutuncin ka take, kuma kuɗaɗen ta da ka sani a hannun mutane Allah ya yawa da su. Kuɗaɗen da aka riƙe biyo Allah nan, wannan abu yana ƙara min tausayin ta wallahi.
Malam Musa?
Na'am.
Ya aka kasan wannan sirrin?
Ban gane ba.
Ya aka kasan abokan mu'amalarta?
To tsakanina da Hajiya akwai wani bincike?
Daga ba fulawa ruwa?
Me? Ban kai?
Wallahi matan nan ba ta da mutunci.
Kai ne baka da mutunci.
Allah ba ta da mutunci.
Kai ne ba kai ne Kai ne baka da kirki.
Ba ta da kirki. Kai ni fa tun da Alhaji ya mutu, gidan nan gaba ɗaya da daɗi.
To ni ta fa Alhaji.
Wallahi ba ta da mutunci.
To ni ta fa Alhaji.
Wallahi ƙarya kake.
Wallahi ƙarya kake.
Wallahi
Wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake. Wallahi matan nan Matan nan ta fa Alhaji.
Wallahi ba haka ba ne. Wani Alhaji?
Mai mutuwa.
Amma dai kana shaye.
Billahi allazina da Alhaji aka bari da rai ita ta mutu da na bar gidan nan.
Anya baka shan komai?
Kai ne zan ce baka shaye-shaye, ka gama dige-digen shayinka da ma dole ya maka. Ka fara can.
Wallahi da ga kamar ta.
Wallahi ka ƙara zagin Hajiya ina mu haƙuri ɗaya.
Da a ce akwai inda za a ɗauke ni aiki. Wallahi da ban kake aiki a gidan.
Ya ai ba mu ɗauke ka aiki.
Na sani ai.
Da wa zai ji da kai?
Na sani.
Mu ɗauki Hajiya ta biya ka albashi, ta biya kuɗin hayar gidanka, ta biya kuɗin asibiti. In ba Hajiya ba wa zai ma wani aikin?
Allah ya ji kan Alhaji.
Ah, kai din Allah ya ƙara, Allah ya jinkiri da Hajiya.
Allah ya ji kan Alhaji.
Allah ya jinkiri da Hajiya.
Duk ranar da abun ɓoye fito fili, to za su kare da kanka.
Kai dai jinin ku ko bai haɗu da baiwa Allah nan ba, amma a ko mutum ne ya kai baiwa Allah nan tausayi da imani?
Ba ka san laifinta ne.
Kaman ya ko ka kaman hamɗin mota ma nake ji sun dawo. Maza jika. Ina jiki.
Ni ta baro ni.
Malam Musa, anya ko ba samu wani abu ba?
Wani irin munafiki ne, ka dinga mana fata na gari ma.
Ai gani ne gaba ɗaya na gani gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu.
Allah kai.
Na shiga uku. Jummai ta kai ni ta baro ni. Hello Jummai, kina ina? Dan Allah. Dan Allah ki biyo ta wajena. Eh, yanzu yanzu, dan Allah akwai matsala fa. Dan Allah ki zo yanzu.
Salamu alaikum. Hajiya Aziza. Kada a ce.
Yauwa, gara da Allah ya kawo ki Jummai. Jummai, kin jefa ni cikin masifa.
Masifa? Wani irin masifa? Ni fa kin ga tun ina hanya gaba ɗaya hankali na ya tashi. Cewa kike in zo maza maza.
Zauna.
Ke damun ki naga gaba ɗaya jikin ki yayi sanyi?
Jummai, ciki ne da ni.
Ciki? Ciki dai guda ɗaya wanda na sani, ciki na haihuwa?
Shi fa, wallahi ban san yadda zan yi ba.
To amma ke wani tsautsayi ne kai haka? Me ya ja miki wani tsautsayi? Ina cikin daina haihuwa. Saboda na ga tun daga kan Fauziya baki ƙara haihuwa ba.
Wallahi kuwa wannan dai kawai masifa ce dai Allah ya ɗora mu don.
Kika ɗora ma kanki dai. Me ya ja miki? Me yasa ba za ki nemi protection ba? Amma kuma dai tsaya. Kin dai san uban wanda ya cikin ko? Me cikin kin dai san shi ai.
To idan na sani, me hakan zai ƙare ni da shi, Jummai?
Wai saboda tsaro da rage tension. Saboda idan kin san uban ƴaƴan zai zama miki babban garkuwa a wurinki.
Dan Allah ne dai Jummai ki taimake ni. Ki gaya min yadda zan yi da cikin nan. Kada mutunci na da na 'ya'yana su zube a duniya.
Zubar da shi kawai za a yi. Sai kuma a kiyaye gaba a kuma nemi kariyan protection. Saboda ko da za a kuma yi, kina da protection, ba abin da zai faru.
Ni babu abin da zan kuma yi. Ni daga wannan na tuba har abada, insha Allah.
Kin ga daina kuka kuma daina kiran tuba da wuri. Saboda ka ai tuban mazuru, kin gane ai. Ƙawata da Allah kin tsorata da yawa.
Hajiya, ai tun da kika zo kika tafi, na san insha Allah za ki dawo. Inda na fuskanci alamun ki duk wannan nuku-nukun da kike tun na gama karanto ki. Ai Hajiya, tun da na tambaye mai gidanki na ga kina inda inda, na san cikin nan akwai alamar tambaya a kansa. Na saba mu'amala da mata kala-kala, kuma wannan harka Hajiya ba yau na saba yin ta ba. Na fi shekara 10 ina wannan mu'amala.
Ni dai yanzu da likita so nake don Allah ka taimaka min. Ko menene zan baka, ni dai fata na kawai in rabu da cikin nan. Don Allah ka taimaka min.
Kwantar da hankalin ki Hajiya. Wannan fa duk wani abu ne mai sauƙi, illa iyaka magana ce ta kuɗi, kuma za ki kashe wajen 50,000 a wannan mu'amala da ke Hajiya.
Zan kashe. Wallahi ina da su likita.
In har za ki ba da 50,000 ko wannan ya riga an gama. Haka ce gaba ɗaya Hajiya.
Likita, ga 200 ma gaba ɗaya, don Allah ne dai ka raba ni da cikin nan. Don Allah. Eh, don Allah ne dai kawai fata na a rabu da cikin nan.
Ciki.
Alhamdulillah.
Wannan da ne miki ita ciki dai a nan duniya kin rabu da shi sai dai kuma a barzahu.
Alhamdulillah, na gode. Na gode.
Sai kin daure.
To.
Dan tana da ɗan zafi sosai. Kuma a hankali za ta shiga jikinki. Amma dai kin to da direba. Kin zo da direba ne?
Eh, da direba iya waje. To.
Mom, ya kuke da likita?
Abin da Dr. Sharif ya faɗa, shi ma wannan shi ya faɗa. Na shiga uku, na shiga uku. Yanzu idan ‘ya'yana suka ji wannan mummunan labarin ya zan yi?
Insha Allah Hajiya, Mummy ba za su ji wannan labarin. Insha Allah zan rufa miki asiri. Na ɗauke ki kamar tamkar mahaifiyar da ta haife ni. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan rufa miki asiri.
Mommy. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy.
Wallahi ina ganin kin kusa daina zuwa anguwa a gidan nan. Kwata-kwata za ki daina fita. Tunda na lura ke ba hankali ne da ke. Duk lokacin da kika fita shikenan sai mutum ya ci abinci ba a lokacin da ya kamata ya ci abinci ba. Kawai kin fi ganewa ki je ki zauna a unguwa ki ta surutu kamar kanya.
Dan Allah baban Abba ka yaƙuri, na gaya maka cewa wallahi ana wahalar mota, sannan hanyar ga goslo. Kai ma in ban da abin ka fi sabilillahi na fa dafa abincin nan kawai ɗiba da za ka yi ka ci kuma sai ya zama aiki sai na dawo.
Ni ne nake da laifi? Ni ne nake da laifi kenan? Okay. To shikenan. Wallahi kin kusa daina fita. Ina gaya miki serious, kina ganin kamar wasa ne.
Shikenan na ji ka yi haƙuri. Ba za a sake ba. Baba ba wayanka na ringi.
Salamu alaikum. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu nan.
Dakta.
A ku dakata. Dakata.
Wai me yake damun ta ne? Kwana biyu I was busy, ban samu na je na duba ta ba. Me ya faru ne?
Ai shekaran jiya kamar yanzu ni ina tare da ita ma. Kai me yake damunta ne?
Wallahi tallahi ban san me yake damunta ba. Ɗazu fa na ga ta shiga ɗaki, na ga ta daɗe bata fito ba, shi ne ce bari in bi ta. Daga shiga ɗakin kawai na ganta a haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A muna buƙatar saka mata jini da gaggawa sakamakon jinin da ta zubar. Saboda haka dukkaninku gaba ɗaya ku tafi lab a gwada wanda jinin ta yayi daidai da shi sannan a karɓa. Idan kuma ba a samu ba, ku tabbatar kafin ku bar lab ɗin an samu jini.
Sannu momi. Momi, Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Fauziya, ina magana da ku da ke da Aisha. Ku tashi ku koma gidan mazajen ku tun da jikin nata da sauƙi.
Ni mun yi waya da Ismail, ya ce idan ya tashi daga ofis zai biyo ta nan sai mu wuce.
Ni ma shi nake jira, idan ya zo sai mu tafi tare.
Assalamu alaikum.
Jikin daidai yake kuma komai yana sa tana samun sauƙi, alhamdulillah, insha Allah. A Muktar, ina son na ganka a ofis. An gama da zo, akwai abubuwa da za mu ɗan tattauna da kai.
A likita, ya haka? Shi kaɗai kawai zaka kira? Mu ma fa nan 'ya'yanta ne da kake gani a nan gurin. Kuma ya kamata a ce mu ma mun san menene yake damun mahaifiyar mu ai, inda uwar mu ce.
To shikenan, ku zo ku biyan ba ma. Wato ina so ku saurari maganar da za mu yi tsakanina da ku da idon basira da kuma ji na fahimta. Allah ya gani mun yi zama da mahaifinku, Allah ya ji rai, zama na amana da gaskiya muka yi har ya koma ga mahaliccinsa. To, sakamakon haka babu yadda za a yi na ga wani abu da zai cutar da iyalin gaskiya da shi.
Mun san haka, mun kuma yarda da kai, saboda haka gaya mana menene ke faruwa.
To, wato kwanakin baya daidai wannan lokaci, wani kwanaki 3 da suka shige, Hajiya ta zo nan da wata buƙatarta wadda ni mata bayani cewa wannan buƙatar tata ba za ta samu. Saboda idan har ta dakata ko kuma ta dage akan sai an cimma wannan buƙatar tata, za a iya samun matsala ko kuma ta rasa ranta ma gabaki.
Da ka bar duk waɗannan zagaye-zagayen, ka fito fili kawai ka gaya mana ainihin abin da yake faruwa.
To, wato a jan hankalin da na mata gaskiya bata saurare ni ba, ko kuma zan ce bata ji ba. Sai ta tafi wani asibiti daban aka yi mata abin da aka yi, wanda kuma sakamakon haka ne aka samu matsalar da ake ciki. Ba dan Allah ya sa an kawo gurin buƙatar na asibitin da gaggawa ba, to wallahi tallahi ma za ta iya rasa ranta sakamakon jinin da ta zubar.
Ni na kasa fahimtar wannan al'amarin. Ka gaya mana menene ya faru ne wai? Menene ya faru? Me ya same ta?
Wato magana ta gaskiya, mahaifiyarku tana da ciki.
Ƙarya kake yi. Na ce ƙarya kake yi.
Kai, baka da hankali ne? Me haka? Kali.
Kana jin maganar da yake faɗa?
Inna lillahi.
Wai mahaifiyar mu ce take da juna biyu? Mahaifiyar mu ce take da ciki?
Allah Allah.
Sharri yake mata ba?
Dakta, ka yi haƙuri. Wannan yaron yana da wata mummunar zuciya wadda ba ta da amfani. Ka yi haƙuri, dakta. Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu komai. Irin wannan halayya mun saba ganin ta. Wasu suna dukan ma, wasu ma su maka ma a kotu. Wannan ba wani abu ba komai.
Ka yi haƙuri, dakta. Allah ya huce zuciyarka.
Wannan shine sakamakon binciken da aka yi kamar yadda na tabbatar muku a baya. Amma matsawar Hajiya ta ci gaba da niyyar cewa sai ta aikata abin da take da shi a ranta, wato duk da ciki, to akwai tabbacin cewa za ta iya rasa ranta.
Inna lillahi wa inna
Wai likita, kana nufin duk da jinin da ta zubar har yanzu wai cikin bai zube ba?
Abin da ya ba mu mamaki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta zubar da jini fiye da yadda ba bleeding din ya kai to wani level ma da ya kamata a ce abin da yake cikinta ya tafi, amma ba abin da ya sa.
Allah Allah Allah.
Saboda haka ku ja mata kunne.
Da na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkar banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Ke Sadiya, ɗauki abin ki tashi mutum gida.
Baba Abba, ka bari Hajiya mana ta tashi.
Jarawa dalla! Uwar ki ce ko uwata? Kamar ga mutum dalla.
Kaga, kamai a hankali, yaro ne. Baban Salma, lafiya? Wai me yake faruwa ne? Khalid ya shigo hankalinsa tashi, lafiya?
Kin san yaron nan ba shi da hankali. Wai saboda kawai likita ya ce za a yi wa Hajiya tiyata, shi kenan iya mai ɗauka hankalinsa.
Aiki kuma yaya? Ba dai fibroid ɗin nan ba ne ya sake fitowa?
Kwarai, kamar kin sani shi ne ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun har ya kai haka?
Kinga, ki ɗau yarinyar nan mu je gida saboda likita ya ce a bar Hajiya ta huta. Zan zo.
Wai da jira nake ta.
Da Allah bana son dogon bayani. Aisha. Fauziya. Ina so ku kula da Hajiya. Ku nutsu ku kula da ita. Saboda likita ya ce a barta ta huta. Kun ji abin da na ce muku?
Natasha, anya ba wata matsala ce ake ɓoye mana ba? Wai sani Fauziya?
Wannan ciwo ne da har abada ba zai warke ba. Kukan zuciya ya zama da'iman ba ma daina ba. Wannan lamari ya tasiri ya sa kunci cikin rayuwa.
Sir.
Mami. Sannu. Kar ki tashi ba, ki bari, akwai jini a jikinki. Sannu.
Ina nake?
Asibiti kike.
Wani asibiti? Me ya faru da ni?
Na same ki cikin jini. Kin suma.
Shi ne kira ya Muktar. Aka kawo ki asibiti tun jiya baki farka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada ya san ji abin da ya faru. Ina ya Muktar ɗin yake?
Tare muka kwana da su har da ya Khalid. Amma likita ya kira wasu, ban san me ya gaya musu ba. Katsam sai ya Khalid ya shigo. Ya sa matarsa da ɗansa a gaba suka tafi, ran shi a ɓaci. Daga baya ya Muktar ya shigo. Ya fita ya ce zai je dawo. To tun da ya fita ban ƙara saka shi a idona ba.
Ji abin da ya faru. Wai ma ba ya kana asibitin nan ne sai.
Ya Muktar ne kawo ki.
Assalamu alaikum. Yawa sun. Mai nauni. Na gajiya. Ya jikin? To Allah ya baki lafiya.
Na gode.
Haba umma. Umma, ni abin godiya. Ni fa ɗanki ne. Haƙƙi ne ya rataya a wuyana, dukkan abin da ya kamata in miki na farantawa sai na miki, umma. Babu godiya. Umma, Allah ya baki lafiya.
Allah ya ma albarka.
Na gode umma. Umma, zan je gida tunda na ga dare yayi. In ya so gobe da safe sai in dawo. Kai kuma ka ɗebi kayan nan. Ka zuba na zuba a firij. Akwai hanta da kaza wanda take buƙata sai ka bata. Ka gane? Akwai lemuka, drinks aji. Duk abin da zaki amfani da shi sai ka bata ta yi amfani da shi. Umma, na baki lafiya. Na baki lafiya. Amin umma.
Mummy, ina jin likita bai gaya musu ba. Na ji ya Muktar yana faɗa jiya yana cewa ya Khalid sun yi faɗa da likita akan an ce za miki aiki.
Haba Salim. Muktar fa ni na haife shi. Ni na san halinsa. Ko da ya ji wannan abu ba zai ce komai ba. Saboda tsananin biyayya da yake min. Khalid kuwa tun da kaji an ce ya fita a fusa ya ji abin da na aikata. Amma Muktar ba zai ce komai ba. Na caza musu masifa. Cuci.
Ki haƙuri. Na san 'ya'yanki ne ba za su taɓa tona miki asiri ba.
Likita ya tabbatar da cewa cikin ya fita daga jikina.
Dai sani ba. Amma zubar da jinin da kika yi yana nuna alamun cewa cikin ya fita. Kwantar da hankalinki mami. Ki haƙuri ki daina kuka.
Ya Allah sa dai ba maganar mommy ne za mu yi, saboda ni wallahi kuwa ba ɗaya na share ta a shafin rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalid, ka dinga iya bakinka. Ka sani dukkan abin da ta aikata mahaifiyarka ce. Khalid, ina so ka gane wani abu cewa wai shin kin zuwa asibitin da kai haka shine daidai a gurinka? Ka kyauta kenan? Idan baka je ba ladan ka samu kenan? Don haka ka canja mayin ɗinka wallahi. Ya kamata ka je ka duba ta tunda an sallamo ta daga asibiti. Domin idan ka je zai kawar da hankalin Aisha da Fauziya da Salim, tunda ka ga ba sun abin da yake faruwa ba. Amma idan kai na irin wannan sai su ga cewar akwai wani abu. Ni da kai ne fa kawai muka san wannan abu.
Ya, ko na je ko ban je ba, ko na yi magana ko ban yi magana ba, dole duniya ta san abin da ya faru. Dole kowa zai iya sanin me ya faru. Haba, haba ya. Dan wannan abin kunya har ida. Mahaifiyarmu a ce mahaifiyata ta aikata irin wannan abin kunya.
Da Allah dakata.
Kai!
Sani cewar bawa baya iya tsallake irin wannan jaraba ta Ubangiji. Ba zai taɓa tsallakewa ba idan Allah ya jarabce shi da irin wannan. To shine me?
Don haka ka tashi mu je ka duba ta domin an sallamo ta daga asibiti.
Gaskiya ya ba zan iya zuwa ba. Ba zan iya kallon idon mu a wannan yanayin ba, saboda zan iya gaya mata ko ma menene.
Kai Khalid, dole sai ka je. Abin da nake nufi kai baka sani ba, ya zama dole sai ka je. Saboda likita ya gaya mun cewar har yanzu cikinta akwai shi, bai zube ba.
Inna lillahi wa inna
Har yanzu yana nan. In kuma kai haka zai iya zama sanadiyar zubewar cikin, kuma in ya tashi zubewa za mu iya rasa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zama dole ka tashi mu je ka duba ta domin mu zauna da ita, shi zai ba mu damar mu tambaye ta cewar ta gaya mana waye ya yi mata wannan cikin.
Wannan dalilin yasa ba ma zan iya zuwa in kalle ta ba. Cikin bai zube ba, ba ma zan iya zuwa ba gaskiya. Ya kai haƙuri. Ba za ni ba gaskiya.
Kai, ka tashi mu je mu tambaye ta waye ya yi mata cikin.
Kai, kai, kai.
Duk inda muka yi muna tsirguwa cikin zuciya kwa sai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo ran aiki ido ya makanta. Kice kika shuka yau har da mu aka girba. Wannan ciwo ne da har abada ba zai warke ba. Kukan zuciya ya zama da'iman ba ma daina ba. Wannan lamari
Kai, yi waje za mu yi maganar Hajiya.
na ba. Wannan lamari ya tasiri ya sa kunci cikin rayuwa.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Don Allah ku yi haƙuri. Na san na aikata muku laifi tabbas.
Dan Allah ki daina ba mu haƙuri. Hajiya, mu ya kamata mu abu, mu miki abu mu baki haƙuri. Ke fa mahaifiyar mu ce. Bai kamata ki dinga ba mu haƙuri ba Hajiya. Mu mun yadda da kaddara. Hajiya, ba kanki faru ba, wannan kaddara ce, kowa ma zai iya faruwa da shi Hajiya. Dan Allah Hajiya ki bari.
Mutar, na gode da fahimtar da kai min. Amma Khalid yana fushi da ni. Idan ma na mutu, dama ban rayu ba.
Hajiya, ki daina faɗar haka.
Hajiya, wannan ba maganar haƙuri ba ne fa, ko kuma maganar kuka. Tunda har ke kika kasa haƙuri kika aikata abin da kika aikata. Ya zama dole yanzu ki sanar da mu wane ne uban cikin da yake jikinki. Saboda mu fuskance shi da maganar da zaran kin haihu mu bashi abin shi.
Wannan haka yake Hajiya. Ya kamata mu san waye ya yi miki wannan abu. Domin in kin haihu mu ɗau ɗan mu kai masa, mun tabbatar da shi ne ubansa.
Dan Allah ku yi haƙuri. A ban maganan da abin.
Ba zai yi Hajiya. Ya zama dole ki sanar da mu yanzu yanzu nan, dole ki sanar da mu waye wannan uba.
Very stupid! Kana da hankali kuwa? Ka san da wa kake magana? Mahaifiyarka ce fa. Ka sani cewar ko da a gidan karuwai take, bai kamata ka dinga wannan kalamai akan ta ba. Ka dinga tausasa murya in za ka yi magana da ita.
Shikenan, kar ta faɗa. Ta yi shiru ta bar abin. Amma ina so ku sani, Wallahi daga yanzu idan na sa kafa na fita daga gidan nan, ba kwa sake gani na har abada, na tafi ke. Ku gaya ma iyali na cewa na bata ko kuma na mutu, amma ba zan zauna in ci gaba da kallon wannan bakin cikin da yake faru a cikin gidan nan ba, zai yiwu ba.
Kale, ka dakata. Zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa. Salim ne.
Hajiya ne?
Salim. Hajiya Salim. Dan mijinki. Dan da aka haifa a hannunki?
A'a. Hajiya Aziza? Ku ne a gari?
Kai. Duba ki shar. Babu tsufa, babu alamun tsufa a jiki.
Ai dole ki ga rashin tsufa a jikina. Saboda duk abin da jikina yake buƙata ina ba sa. Ina ba jikina haƙƙinsa. Don duk wata ƴa mace abin da take tunanin za ta samu, ina ba jikina. Ya ba ku ga tsufa tare da ni.
Ke tsiyata da idan ana magana arziki sai kin ɗauko soki burusu a ciki. Ai ko mun so ko mun ki, tsufa mun riga mun yi. Tunda mun haifi 'ya'ya da jikoki, dole mu haƙura da duniya ba.
Me? In haƙura da duniya? Ai wallahi Hajiya Aziza, in ba jina ne a cikin rami, ma'ana kabari, na juya na ji ƙasa da ƙasa sun tokare ni ba. Ba abin da zai sa na haƙura da duniya. Shi yasa kika ga jikina shar da ni. Ba abin da ke damuna. Kullum ƙara zama yarinya nake. Ke ma da za ki samu mai ɗebe miki kewa, tuna za ki ga kin canza.
Ke ma ban da abin ki Jummai. Ina zan samu yadda zan yi haka? Ki tuna fa ina da kindima kindima 'ya'ya a gaba. Ai kin san kwan na ce zan yi aure ba ƙaramin yaƙi za mu yi da su ba.
To amma in tambaye ki, ke ba kya ji a ranki kina sha'awan auren?
Ina sha'awa mana, to ya zan yi?
To shikenan, ai sai ki haƙura ki kashe kanki. Ki duba ki gani. Tun da mijina ya mutu, kin ga shekara 3 kenan. To tun da na riga na fita ta kaba, wallahi ban ƙara kukan mutuwarsa ba. Saboda me? Alhaji kafin ya mutu ya tara min dukiya. Kuma da Allah ya taimake ni, kin ga 'yata Anisa ta yi aure. Don haka na ɗauki dukiyata nake bantamawa, nake abin da nake so, nake siya zuciyar ƙananan yara don buƙata ta ta biya. Shi yasa kullum za ki gani a haka. Shar ba a tsufa. Saboda idan na ɗauko maganan aure, mutanen gari can za su ce na tsufa. To ba na son a yi min wannan raɗe-raɗen da zage-zagen. Yasa nake wannan, kuma kina ina ba ki shawara, gwada ki gani.
Jummai, kina nufin irin waɗannan yaran ƙanana kike mu'amala da su?
Ƙwarai kuwa. Ke ma ki gwada ki gani. Don za ki tabbatar da abin da nake gaya miki.
Ba zan iya ba sai
Oh, to sai ki zauna ki mutu a haka. Sai ki zauna bakin ciki ya kashe ki.
To ya kamata ki zo mu tafi fa, ba lokaci, ga rana kuma kin banni a rana.
I'm sorry, sweetheart. Wallahi kaga tsohuwar ƙawata ce muka haɗu da ita. Kin ga.
Wannan fa da kike gani, dan gidan Binta ne fa, marigayiya kishiyata da ta mutu ta bar min yaro. A hannuna fa ya girma.
Zancen banza. Ai ba da ba ke kika haife shi ba. Ta muke zaka ce ke kika haife shi. Dan gidan wata? Kuma kika sa shi a gaba nama a cikin gidanki? To zauna, idan kin shirya kin yi shawara. Sweetheart, mu je. Ku gaida gida.
Salim. Kallo kake yi?
Eh wallahi, kallo nake.
Ba kai bacci ba kenan.
Bacci ba. Da kin kira ni da na zo na same ki ba sai kin.
Kar ka damu. Na biyo ka ne za mu yi wata magana. Ga waya sabuwa na siyo ma. Har da agogo. Ga kayan sawa.
Ni kaɗai mama? Na gode sosai.
Kar ka damu Salim. Zan iya yi ma komai domin ina ƙaunar ka. Yaushe ne za ka koma gurin kaka?
Ya rabu da kaka mama. Haba. Ina fa shan wahala sosai a gidan kaka. Abincin ranar ma da za mu ci, gagara mu samu. Balle na gobe. Ɗan baba ne ke taimaka. To yanzu kuma ya rasu. Kin ga gwara na zauna nan duk abin da na samu sai in je in taimaka mata ko?
Ngori ɗin.
Wannan kuɗin na me ma?
100,000 ne. Ina so ka ajiye a wajenka. Ka gan kana son wani abu ba sai ka ringa tambayar yayinka ba. Kuma a ciki kaga sai ka ringa taimaka kaka.
Na gode sosai. Na gode sosai.
Salim, kana da budurwa ne? Yawwa. To Salim, ina roƙon wani alfarma ne a wurinka, na kuma san za ka iya min. Muddin kamun abin da nake nema, duk abin da kake nema a gurina zan yi ma shi.
Wace alfarma ce wannan?
Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai!
Kai! Kai! Kai! Me haka? Kana da hankali? Ka kashe shi ba.
Ya ba zan kashe shi ba, gwamman kashe shi idan ya so ni ma in na kashe shi a kashe ni. Wannan kanin bayana, kanin bayana, yayi lalata da mahaifiyata, yayi mata ciki.
Ka san a gaban suwa kake faɗan wannan kalmar? Ka san me kake faɗa?
Na sani. Ko da ban faɗa yanzu ba, dole ne wata rana zai fito jama'a su sani. Gwamman faɗa.
Ya Allah! Ya Allah! Fita daga gidan nan!
Zan fita daga gidan nan, amma wallahi idan na dawo na sami yaron nan a gidan nan, wallahi sai na kashe shi. Wallahi sai na kashe shi.
Kaka.
Salim!
Ki yafe mu. Son zuciya da abin duniya ya rufe min ido kaka. Tsautsayi ne mai da ni gidan mai. Kin riƙe ni da zuciya ɗaya. Kin nuna min ƙauna kaka. Ina na guje ki. Ki haƙuri ki yafe min kaka.
Kaga. Kai. Ka gaya mun waye ya maka wannan abu, ya maka wannan duka kamar zai halaka ka?
Ya kalli ne. Kuma ya ce in na koma sai ya kashe ni.
Ya kashe ka? To ai ba shi ya halicce ka ba. Allah ne ya halicce ka. Saboda ba mu da shi yanzu, shi ne yanzu suka ɗauki karan tsana suka ɗora maka. To kuma gidan ubanka ne ai. To kana da gado a gidan. Kuma yanzu zan je gidan. Bari in ɗauki gyale na.
Ki tsaya kaka, ba laifin shi ba ne.
Laifinka ne? To ka gaya mun Abin da kai musu, idan kuma ba haka ba, wallahi sai na je gidan na ci mutuncinsa da shi da uwarsa. Gaya mu.
Mama, haka ne ni da mahaifiyar shi a ɗaki ɗaya.
Na'am. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Da Aziza. La ilaha illallah.
Kaka! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu sabida Allah da Annabi mu, idan mazajen mu suka ji irin wannan abu, me kike tunanin zai faru? Ba ki kyauta mana ba momi, wallahi kin cuce mu.
Haba momi, da sai ki faɗa mana ciwon aure kike so. Amma ya za ki ja mana wannan abun kunya?
Aisha, Fauziya, you are very stupid. Ashe ba ku da mutunci? Ba ku da hankali? Kun san da wa kuke magana kuke irin wannan maganganu na banza? Mahaifiyar ku ce ba? Get out! Mutu ku banku!
Duk inda muka yi muna tsirguwa cikin zuciya kwa sai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo ran.
Dan Allah, Momi, ki daina kuka. Momi, na san irin raɗaɗin azabar da kike ji a cikin zuciyarki. Momi, ni na yarda da kaddara. Na yarda da kaddara. Kowa haka zai iya faruwa a kan shi. Subhanallah.
Dan Allah ku yafe mu.
Hajiya, Hajiya. Wata ce. Hajiya, ya za ki durƙusa a gabana? Ko kina so in ɗanɗana fushin Ubangiji a tare da ni? Allah sai ya fushi da ni wannan abin da kike yi. Hajiya, dan Allah, dan Annabi ki tashi. Dan Allah daga yau ki ƙara tsuguna wani daga cikin mu. Ke fa mahaifiyar mu ce. Mu za mu tsuguna miki. Hajiya, ki faɗa min duk abin da kike so zan miki kuma zan kawo. Hajiya, a bar ki lafiya.
Aka girba. Wannan ciwo ne da har abada ba zai warke ba. Kukan zuciya ya zama da'iman ba ma daina ba. Wannan lamari ya tasiri ya sa kunci cikin rayuwa. Mai son zuciya ƙarshe na
Mami, kin kashe mu.
Mai son zuciya ƙarshe na sada na sani ne.
Me ya faru ne tun daga falo ana jin sautin kukanki? Ko an miki mutuwa ne?
Kaina ke ciwo.
Subhanallahi. To yanzu dan kanki yana ciwo, ai sai ki ɗauki waya ki kira ni. Ha? Ba ki tsaya kina ta kuka ba. Tashi, shirya mu je asibiti.
Ni ba na son zuwa asibiti, kar ka bani magani na sha.
A'a, me yasa tun jiya kike irin wannan? Kanki yana ciwo, kanki yana ciwo, da Allah tashi mu tafi asibiti. Na gyale ki. Tashi, tashi.
Ce silar damuwa ta sa kunci cikin rayuwa. Abin da ta aikata ya yi muni ba daɗi, ta ya za a furta.
Alaikum salamu. A'a. Habiba.
Na'am.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa. Bari in ɗauko.
Sallama na ce to ko kin fita ne?
A'a. Ban fita ba. To bismillah. Eh wallahi bismillah. Sanda zuwa.
Jikin tsufa.
Oh. Kina bani dariya.
Eh wallahi, ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Kuna nan kalau?
Ya yaran duka?
Lafiya kalau, ya naki yaran?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla. A'a.
Wata magana na ji. Na ce to bari in zo in ji. Zancen gaskiya ne. Amma ita Haziza tunda ta rena mu ba zan iya tunkara. Kuma na ga inda mutunci mu iyaye ne a wurinta, tunda ta ga ba mu da kuɗi ta watsar da mu.
Habiba.
Na'am.
Ai wannan lamari sai dai haƙuri kwaram.
Labari ya yaɗu a gari, ana ta yaɗawa. Wai ta nemi ɗan cikinta har yi mata juna biyu. Ni da na ji labarin nan abu ne mai muni, domin ni ban taɓa jin irinsa ba, ko a garin kafirai ban taɓa jin irin wannan labari ba.
Habiba.
Na'am.
Ai abin sai dai haƙuri. Idan na ɓoye miki wannan magana, ai maganar duniya ba ta ɓuya.
To ko gashi ana ta yaɗawa a gari?
Kin ga ran da na ji maganan nan, watan tun daga ranan kawo yau ba ni da lafiya, ba na jin daɗin jikina, haka dai nake zaune. Yanzu ma kawai abin da na faɗa a zuciyata, na ce watakila ma wannan shine ƙarshen ajalina.
Ba haka bane abin, ba haka bane, ni ma abin da ya shafe ki ya shafe ni. Domin tun da jajayen sawun muke tare kuma har tsufan mu yanzu gashi muna tare, amma wannan abin kunya ya kullo. Ni ban ga laifin kowa ba, laifin ta na gani.
Babu komai, don Allah don Annabi ki yi haƙuri.
Ba komai wallahi, ni ma bakin ciki ne ishe na ce bari in zo in tambaye ki saboda wannan lamari ban ji daɗin sa ba wallahi tallahi, da wanda ya isa da wanda bai isa ba duk idan ga magana sai kuma an ga na wuce sannan sai a tada magana. Ina ɓaci.
To ki yi haƙuri. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa daga ƙofar ɗakin nan ba na fita ko ƙofar gidan nan. Na haƙura na zauna a cikin gidan.
Mai san zuciya ƙarshe na sada na sani ne. Abin da kika yi gun wannan baban
Ismaila, wallahi ka ban mamaki. Ka ba mu kunya. Ka ɓata mana sunan gidanmu. Ka mana abin da bai kamata a ce ka yi ba. Ni fa wallahi cikin nan fa ina kokonto a kansa. Gaskiya ina kokonto akan wannan cikin. Saboda ba zai taɓa yiwuwa a ka mana irin wannan shashanci a cikin gida ba. Ba zai yiwu ba.
Wai Hajiya, me yake faruwa ne?
Baka san abin da yake faruwa ba. Na ce baka san ma abin da yake faruwa ba. To ai ka zama bonono. Wai ganga ba rufi. Dan duk unguwan nan inda ka zaga ka bi, yi da kai ake. Dariya ake maka. Kallon ka ake yi ana dariya ana zindanka duk inda ka wuce. In gaya maka. Ana cewa ga sirikin wanda ta bi ɗan mijinta ya mata ciki. In kai baka sani ba, to in gaya maka. Eh. Illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai ga yadda ma aka faɗa. Faɗa ma aka yi kaji. Da ka gani da idonka kuma da ba san yadda za ka yi ba.
Wai wannan wace irin magana ce?
Allah da iko yake. Ai magana tuni ya baza duniya. Magana ya baza gari ga baki ɗaya, ba wanda bai sani ba. Wannan labarin tsohon labari ne ai. Ba yanzu ake yin sa ba. To shi isa shi wannan cikin na yarinyar nan ban yarda da shi ba. Ina da tantama a kansa. Saboda gara ka je ka zauna ka natsu ka bincika, ka aje a tattaro mana shegu a kawo mana cikin gida. Gaskiya ba zan yarda da wannan ba.
wa inna ilaihi raji'una. Ehe, ka san abin da za ka yi.
Khalid, idan kana ganin cewar abin da Hajiya ta aikata laifi ne, ka sani cewar tsakaninta da shi ne shi taiwa laifi, kuma Ubangijinmu gafurar rahimu ne. In kai abu ka roƙe shi zai yafe ma. Shin kai kuma me kake aikatawa yanzu a matsayinka na ɗan adam? Wallahi Khalid, bari in gaya ma wani abu. Idan Hajiya ba ta yafe ma ba, ba kai ba rahamar Ubangiji. Idan ka mutu a yanayin da kake ciki yanzu, wallahi Allah sai ya kona ka.
Ya Muktar, ni kuma me nake? Me na aikata ni kuma? Wani abu ne?
Shin yaushe rabanka da kaje ka gaishe ta?
Gaskiya ba zan iya zuwa gidan ba. Saboda duk lokacin da na je gidan, idan na kalle ta wani bakin ciki nake ji kamar in kashe kaina. Ba zan iya zuwa ina kallon wannan abin bakin cikin ba, gaskiya ba zai yiwu ba.
Idan kana ganin abin da kake aikata daidai ne, to ka sani cewar kai kanka baka wuce Ubangiji ya jarabce ka da wannan abun ba. Ka ci gaba. Na gode.
Haba baban Abba, ina ganin wannan matakin da ka ɗauka kamar bai kamata ba.
Me kike nufi? Oke, laɓa kenan kike mun. Muna tattauna da ni da ɗan uwana kina mun laɓa, kina jin duk abin da muke tattaunawa ko?
Baba Abba, ko ban ma laɓe ba. Kana magana ne fa da babba. Wanda yake haraban gidan nan ma zai iya jin abin da kuke faɗi.
Ke Sadiya, ki shiga hankalinki. Kada ki kuskure ki sai shiga tsakanina da ɗan uwana. Saboda komai zan iya yi akan haka. Oke, so kike ki nuna min cewa kin ji abin da muke tattaunawa, kin ji abin da mahaifiyata ta aikata, za ki mun gori akai. To goranta mun, saboda na ga take takenki. Goranta mun akan abin da mahaifiyata ta aikata.
Haba baban Abba, ban yi tsammanin cewa zaka zarge ni abin da ya shafi gidanku ba. Saboda duk abin da ya shafi gidanku kamar ya shafi
Gaba da yi mishi Allah. Wace daga nan gurin, ban nan gurin idan kina so ki ci gaba da zama a cikin gidan nan. Idan ba haka ba wallahi za ki iya barin gidan nan yanzu yanzu nan, kuma barin ta har abada kin tafi kenan. A ci mun daga ba ni za mu na kai gofi.
Duk inda muka yi muna tsirguwa cikin zuciya kwasai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo. Duk inda muka yi muna tsirguwa cikin zuciya kwasai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo ran aiki ido ya makanta.
Yanzu duk yunwa ce haka ta saka ka tsaya ka kasa zama? To ka zauna, barin ka maka.
Duk inda muka yi muna tsirguwa cikin zuciya kwasai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo ran aiki ido ya makanta.
Bari in zuba maka ko? Me ke damun ka ne? Ya na ganka a haka?
Wani mummunan labari na ji wanda har yanzu na kasa fuskata shi, duk da na yi bincike na tabbatar da faruwar hakan. Ashe damuwar da kike ciki kenan, kika ƙi ki gaya min, kika sanya ni kullum a cikin hanya asibiti na dinga kashe kuɗina a banza.
Kai haƙuri. Ban san ta yadda zan fara baka labarin nan ba.
Dan baki san ta inda zaki fara bani labarin ba, duniya ta sanar da ni yanzu. Labari ya bazu ko ina a cikin gari. Duk inda ka wuce maganar mu ake yi. Tabbas abin da mahaifiyarki ta aikata ta zuban mana da mutunci a idon duniya. Wai shin da wani ido za mu kalli jama'a ne a yanzu?
Wai shin da wani ido za mu kalli jama'ar gari ne?
Ya aka yi maka ɗan haro bukar cika.
Haro bukar cika tanki.
Za ta duniya ɗan garba.
Haro bukar cika tanki.
Bari zuba ma sorry.
Haruna Habubakar cika tanki.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kaka ɗaga.
Na ɗan Asabera tana na Hawa baban Sani.
Ya ruwan bunin za a zuba ma. Ah. Salim? Kare? Alama zai ne? Da wurin kawai? Za a zuba madara?
Bismillah, ga wuri ka zama. Guda zai sha nan. Ah, Yasir. Wani kula lafiyayye ne? Ayo, ya za ka ɗebo shayi za ka bashi, ya zo ya ce yana son shayi kuma ya juya ya gudu. Ko kuɗin ya manta a gida?
Ba gane shi
Gane shi wallahi.
Wannan ba zai zauna nan ba.
Saboda me?
Ina yaro da ake cewa yi wa mahaifiyarsa ciki wanda ta riƙe shi.
A hawa da Allah.
Wallahi shi ne.
Wannan magani a TV?
Ina zama cikin mutane yana cikin masifa. Ba za ka shi ba.
Ai yayi nisa.
Ai ban taɓa ganin tunaniyar mata mara kamun kai irin wannan da ciko ba shekara 60. Ki samu yaro ɗan ƙarami ki haike masa har sai da ya mutu ciki.
Kai ma duka Kai ma duka faɗa wallahi.
Kuma ɗanki. Wata irin masifa ce.
Yasir. Ka sa saka kuwa?
Za ba ka san babu suka mai yanzu.
Wallahi ba idan na shafa.
Sai ka bari sai gobe.
Sa kuɗin ka ba.
Za ka hana ne?
Wallahi sai gobe.
Amin alaikum salam. Jummai. Idon ki kenan? Tun da ke jefa ni cikin masifa kowa ki na buga ba ta shiga.
Ki kuma in banda abinki, ni fa gaba ɗaya ma bana ƙasa. Kin san yanzu abubuwan ya koma international. Yanzu sauka ta ke nan daga airport. Na ce kuma bari in zo in gani. Sannan kuma me zan gani haka? Yanzu a ce tun da na bar gidan nan bayan mun gama magana da ke, a ce cikin nan har yanzu baki zubar da shi ba?
Duk abin da zai faru tuntuni ya riga ya faru. Kin yi kuskure tun farko. Muna zaton mun fi Allah wayo. Sai gashi ya yi mana ɗaurin talala. Wannan duniyar, Jummai, ba komai ba ce.
Amma lalle Aziza kin bani mamaki. Sai ka ce baki da arziki? Kuɗin ki ba su yi miki amfanin komai ba. Tunda idan da a ce ni ce, wallahi tallahi ko fita waje zan yi sai na je na cire ciki. Amma a ce har yanzu kina zaune da ciki?
Jummai, duk magana ki duhu ce tare da ni. Domin duk shawarar da kika bani, sharri take zama a gurina.
Au, me kike nufi?
Ina nufin ba na son ganinki, ba na son wasu maganganunki. Ni na yadda da jarrabar da Ubangiji ya ɗora mu, kuma ba zan ƙara saɓa masa ba. Ni burina kawai in cika da kyau da imani. Amma asara ta duniya na riga na yi ta. Kin cuce ni Jummai, kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ke.
Ba kuma zan taɓa yafe maki. Ki tashi ki fice min daga gida.
Kin ga dakata. Ba fa ni na tar zo min ba, rataya aka bani. Saboda haka barki ci. Ni ba abin da zan ce da kin sai dai ci Allah ya lafiya. Sai dai kar a manta da mu wajen gayyatar taron suna.
Ya daina cin abinci na. Ya daina min dariya. In ban da wulakanci da gori babu abin da yake mu. Na rasa inda zan saka raina. Yadda kika san in kashe kaina in huta haka nake ji.
Ki daina faɗin haka, Fauziya. Mu musulmai ne. Mun yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Ki ɗauka cewa wannan jarrabawa ne wanda Allah ya aiko mana. In har muka yi ƙoƙari muka samu muka ƙetare, za mu samu lada mai muhimmanci. Ki daure ki yi haƙuri.
Haba Anta Aisha, ta ya zan yi haƙuri da irin wannan cin mutuncin da yake mu? Yanzu ke ki duba irin yadda muke soyayya da Ismail. Haka mijinki yake miki.
Kar ki kalli abin da baban Nabila yake mu. Kin san kowane irin mutum da yadda yake tarar duk wata matsala a duk yadda ta zo masa. Amma ina so ki daure ki zama jaruma. Ki ji da matsalar da take gabanki, Fauziya. Ki yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da kika yi gun wannan baban tabo ne. Mun zama abin aibatawa a wurin mutane. Duk inda muka yi muna tsirguwa cikin zuciya kwa sai damuwa. Kin manta da zai je ya dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salim. Haba Salim. Ka taɓa ganin inda rayuwa ta yiwu babu abinci? Salim. To bari ka ji in gaya maka. Wannan abin da kake ƙoƙari kake aikatawa, to ya fi wanda ka aikata zunubi. Wannan fa so kake yi ka kashe kanka da kanka. Na'am.
Ina jin ba ni da rabo a duniya, balle lahira ta. Ina kyautata zaton ni ɗan wuta ne.
A'udhu billahi. Haba Salim, ya za ka furta wannan magana daga bakinka? To Allah mai karɓar tuba ne, idan ka roƙe shi zai yafe maka. Salim, shirka ce kawai Allah baya yafe wa bawansa. Ka roƙi Allah, Allah zai maka yafiya akan wannan abubuwan da kake aikatawa da kwanciya da ƙin cin abinci. To ba shi ne mafita a gurinka ba.
Haka ne kaka. Amma inda ‘yan uwana suka kyautata min, abin duniya da suka bani yana da yawa. Amma momi ta bani abubuwan da su yaudare ni. Na biya wa son zuciya da sharrin shaiɗan na zo na aikata irin wannan mummunan aiki.
Wannan ita ce wacce ake cewa ƙaddara. Duk mutum na duniya ba wanda ba shi da ƙaddara a kansa. Amma Allah maji roƙo ne. Malamai sun ce idan ka roƙi Allah, Allah ba zai ƙi yafe maka ba. Ka nemi yafiya a gurin Allah. Kana ji na? To ita ce mafita. Salim, ka tashi ka ci abinci kaji? Kaji Salim ɗina?
Uwa ta ce silar damuwa ta sa ƙunci cikin rayuwa. Abin da ta aikata ya yi muni ba daɗi, ta ya za a
Salamu alaikum.
Malama, daga ina kike?
furta.
Daga gidan ta Aisha nake.
Ƙarya kike. Kin tambaye ni zaki je ne? Ba cewa kike zaki je kitso ba?
Gani ne unguwarsu ɗaya ne sha sa na biya.
Ke Fauziya, kar ki mai da ni ƙaramin yaro ki raina mun hankali. Wato abin da kika gada a gidanku shi kike so ki gwada min a nan kenan? Wallahi baki isa ba, ba zan lamunta ba.
Me kake nufi?
Kin fi ni sanin abin da nake nufi. Ke bara in gaya miki. Ni ina tantamar cikin nan da ke jikinki. Ba na ba ne.
Kar ka hukunta ni da abin da mahaifiyata ta aikata. Ka san wace ce ni kuma ka san wa ka aura.
Ƙarya kike yi. Ban san wace ce ke ba. Wallahi kun cuce ni. Kun rufe ni. Da na sa ku ki. Wallahi da ban aure ki ba. Kuma ina so ki shirya yanzu. Mu je asibiti a duba cikin da ke jikinki. Dan in ba na ba ne, ki fara shirye-shiryen neman ubansa.
Sharrin da za ka yi min kenan. To ka sani wallahi tallahi babu inda zan je kuma wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Sai Allah ya saka.
Na ce ki yafe min ne? Na roƙe ki yafiya ne? Ki lalata. Na gaji da jijjin irin waɗannan maganganun. Don haka ki shirya ki tafi gidanku, na sake ki. Dan na gaji da jin irin baƙaƙen maganganu da ake min akan uwarki.
Ka sake ni. Ismail, ni ka saka.
Kunnen ki bai gaya miki ba ne? Ba dai kin ji ni ba? Ki fice. Zan tattaro kayanki. Zan aika miki gaba ɗaya.
Abin da kika yi gun wannan baban tabo ne. Mun zama abin aibatawa a wurin mutane. Duk inda muka yi muna tsarguwa cikin zuciya kwa sai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo ran aiki ido ya makanta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na yi ne.
Lafiya lau.
Ina gajiya. Anti Abi tana nan, barin gaishe ta.
A tashi da makota ana suna. Lafiya, daga ina kike na ga fuskar ki kamar kin yi kuka?
Yaya? Ya ce cikin da ke jikina ba nashi ba.
Zuciya kwa sai damuwa. Kin manta abin da zai je ya dawo.
Ya ce cikin da ke jikinki ba nasa ba ne. Ina so ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda gaskiya za ta yi halinta. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Abin da nake so da ke yanzu, tashi mu je mu samu Hajiya yanzu da wannan magana.
Gurin Momi. Wallahi tallahi ni ba zan je gurin ta ba.
Ke, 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 ke. Kar in sake jin wannan daga bakinki. Fauziya, mahaifiyarki ce fa. Ki sani in biki mata biyayya ba wallahi Allah sai ya ƙona ki. Dukkan wani abu da za ta yi bai kamata ku dinga faɗan irin wasu kalamai a kanta ba, saboda ita ta haife ku. Fauziya, yanzu wannan abun da mahaifiyarmu ta aikata, duk ɓacin ran da yake tare da mu ba mu kai nata ba. Sani yanzu Hajiya ba ta da aiki sai istighfar da hailala da salatin Annabi. Hajiya ba ta da aiki sai kallon alƙibla gabas, kullun sallah take. Saboda abin ya mata ciwo ba ta da aiki sai kuka. Fauziya, ku tausaya mata mana. Ku tausaya mata, Allah ta yi wa laifi kuma roƙonsa take gafara. In ba ku tausaya mata ba, ya za ta yi da ranta? Fauziya, kina ji na? Kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda gaskiya za ta yi halinta.
Kuma ki sani ba haka manzon Allah ya koyar da mu ba. Ya koyar da mu cewa idan mutum ya yi abu na muni ko na ɓatanci, maimakon mu guje shi, sai mu dinga kiransa jikinmu muna nuna masa daidai. Shi ne fa zai samu ya gyara. In ba mu yi haka ba, lokacin da mutum ya aikata wani abu ba daidai ba, to muka guje shi, zai ci gaba da aikata ne tunda babu wanda zai ganar da shi hanya. Ya kamata ku nutsu mu taimaki mahaifiyarmu, mu dinga rarrashinta, muna sanyaya mata zuciya, dan shi ne kawai abin da za mu yi mata mu taimake ta a rayuwa. Kina jin abin da na gaya miki? To abin da ya kamata mu kenan. Kin ji dai duk abin da nake miki ko? Shikenan.
Wata ce silar damuwa ta sa kunci cikin rayuwa. Abin da ta aikata ya yi muni ba daɗi ta ya za a furta.
Wai yau lafiya momi har yanzu bata fito ba ne? Bari ma in je ɗakin nata gaba ɗaya sai in gyara in ga ko lafiya.
Mai san zuciya ƙarshe na sada na sani ne. Wata ce silar damuwa ta sa cikin rayuwa.
Salamu alaikum. Momi, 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 me same ki momi? Na shiga uku. Momi, momi, me gadi?
Abin da kika yi gun wannan baban tabo ne. Mun zama abin aibatawa a wurin mutane. Duk inda muka yi muna tsarguwa cikin zuciya kwa sai damuwa. Kin manta abin da zai je.
Lafiya ta haihu?
Har yanzu ba ta haihu ba tukuna. Ina Khalid yake?
Dakta, ka manta da maganar Khalid yanzu. Me ya kamata a yi mata?
Wato muna ta ƙoƙarin mu ceto yanayin da Hajiya take ciki, amma babu irin maganganu da sambatun da take sai kiran sunan Khalid. Ina ganin akwai buƙatar ya zama na cewa yana kusa watakila, saboda bana son mu kai matsayin da za a iya kai mata a ce sai an yi mata CS. Akwai buƙatar ya zo.
Yaya, don Allah kai haƙuri ka kira shi.
Dakta, da na yi alƙawarin ba zan kuma kiran Khalid ba. Amma tunda magana ce ta mahaifiyata, bari in kira shi.
Da Allah, hurry, hurry up da Allah.
Ba zai warke ba. Kukan zuciya ya zama da'iman ba ma daina ba. Wannan lamari ya tasiri ya sa kunci cikin rayuwa.
Khalid, kana ina? Momi tana asibiti. Ka zo asibiti da gaggawa yanzu yanzu. Duk abin da kake ka bari. Domin likitoci sun gagara ceto rayuwarta. Babu abin da take sai kiran sunanka.
Me ya same ta?
Hawan jini likita ya tabbatar mana tana da shi wanda ya fi na da. Don haka duk abin da kake ka ƙoƙari ka zo asibiti.
Wani asibiti ne? Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yafe mu. Khalid. Kai.
Ban san haka kika koma ba ai. Ki yi haƙuri. Ki yafe mu.
Umma, na yafe miki ne ba. Na yafe miki.
Ba laifin ka ba. Laifina ne. Ni na matsa masa, yaudare shi. Yaro ne ƙarami, ba shi da wayo. Dan Allah ku yafe Hassanu. Ku ce ni ma ya yafe min. Na cuce shi. Na ɓata masa rayuwa.
Umma, ya isa haka, ki bar kukan. Gaba ɗayan mu mun yafe miki.
Yawa. A an shirya komai, dole aiki zabi. Saboda haka ba mu da zabi, CS ɗin nan zabi ta. Je Muktar reception, akwai takardar da zaka cike, zaka sa hannu na yarjejeniya ka amince da komai. Ko kuma duka ku je waje ku jira mu. A sisters. Yawa, ku zo ku ci.
Ka yi haƙuri.
Zama da'iman ba ma daina ba. Wannan lamari ya tasiri ya sa kunci cikin rayuwa.
To, alhamdulillah, mun samu nasarar ciro ɗa jariri a cikinta.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai kuma Allah cikin ikonsa. Baya ga haka, wato ita ma mahaifiyar taku Allah ya karɓe ta.
Dakta, mai kace?
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi. Yadda na tsani shi ɗan, haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.